Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke zuwa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga tattaunawa kenan tare da babban bako. Kuma kamar yadda kuke gani, bakon ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau shirin bakonci ya samu bakoncin wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai fashin baki, masani kan harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Dakta, bana maka barka da zuwa.
Barka da asuba.
To alhamdulillah.
Barka da asuba.
To masha Allah. A cikin shirin namu na yau, kamar yadda muka saba duk sati, mukan a rana irin ta Litinin mukan ɗauki wasu muhimman batutuwa ne da suka faru a makon da ya gabata domin yin nazari a cikinsu. Inda a yau za mu fara da batun maganan farfaɗowar darajar naira, barazana ga shugaban NNPCL da kuma ƙarin wato man fetur. Inda darajar ta fara farfaɗowa ne a kasuwa, wanda ko za ta iya ɗaurewa. A makon da ya gabata dai aka samu wato darajar kuɗin Najeriya ta naira ta dan farfado da kusan kashi 22 cikin 100 a kwana 3, idan aka kwatanta da faɗo da ta yi wato ta dinga da kashi 36.52 cikin kwana 100 wato na shekarar 2022. Dan wato misali, dan ka dubi kasuwannin canji a nan birnin tarayya Abuja, musamman nan tarayya Abuja da jihar Lagos da kuma jihar Kano, za ga ababe din kuma an ta samun hauhawan farashin kayayyakin kayan masarufi da dai makamantansu. Wanda satin da ya gabata ɗin nan mun ga irin yadda naira din ta ruguzo, wanda ta kai har ta dawo 640, ta koma 780. Ta irin waɗannan ababe din, me za ka iya cewa?
Madalla da wannan tambaya daidai wannan lokacin.
Na'am.
Wato dama kamar yadda muka yi magana wancan satin, dama mun yi hasashen haka cewa lallai inda yadda gwamnati ta so za ta samu to biyan buƙata, za a fara samun kwanciyar hankali, za a samu dalar ta ƙasa, wadda kuma hakan zai sa naira ta samu daraja.
Na'am.
To kuwa cikin ikon Allah haka abin ya faru. Kuma abin ban sha'awa shine ya faru a farko-farkon fara gudanar da shi wannan wato canje-canje da ake na harkar kuɗi, wadda da yawa mutane sun gama tsinkewa, sun tsorata, sun shiga cikin zulumi.
Na'am.
To wannan abu da ya faru na wato zulmiyowa ita dalar ya kamata ya dan kwantarwa da mutane hankali, kuma ya nuna cewa waɗannan tsare-tsaren da waɗannan ƙudure-ƙuduren na wannan gwamnatin akwai alamun cewa za su kai ga gaci ɗin. Sannan in baka manta ba, mun yi magana su 'yan canjin kansu. To su 'yan canjin kansu dama ka san an yi ta ribibin zuwa ana ta canjin dala a wannan farkon lokacin. Ana hasashen cewa masu naira ne suke kaiwa suna canza dalar. To saboda haka sai a wannan lokacin sai dalar ta tashi ta kai 880 da wani abu a sati 2 da suka shige. To wannan rububin an yi shi, kuma hasashen da muka yi din Allah ya sa ya tabbata, gaskiya ta yi halinta, kuma abin da ake so a samu din an samu. Shine ita dalar ta dai sauko. To ta sauko. Yanzu su masu dalar wanda musamman wanda suka saya da yawa suka ajiye, wanda sun saba dama haka tana kullum tana karuwa, ta zama kamar wani haja ne na kuɗi. Duk sanda ka saye ta ka ajiye ta, to insha Allah duk yanda aka yi wata ɗaya, wata biyu, za ta ƙara haurawa. To wannan karan sai aka samu wannan, kaga wanda suka saye ta a 886 ɗin nan, sati 2 zuwa sati 3 da suka shige, kaga yanzu ana zancen 600 da 'yan ɗigo da 'yan ɗoriya. Kaga lallai an samu wato faɗuwa sosai. To kuma faduwar wato gare su shi ta ce faɗuwa, amma ga ƙasar da kuma tattalin arzikin ƙasar riba ce ita wannan. Kuma wato ta goma shine sosai, wadda in haka ta tabbata, Allah ya sa aka samu dalar ta ƙara silmiyowa, to insha Allah abubuwan da ake ta tsoro za su samu, a samu sauƙin su, musamman a tattalin arzikin ƙasa da kuma budget da aka yi. Kaga hatta budget ɗin ma da aka yi na shekara da 2023 an yi shi ne a dala tana can sama.
2023.
To kaga haka zai ƙara sa Sai wato ba ragewa za a yi ba, samun rara za a yi.
Sai a rage kenan.
Ai dama Yawwa, akwai rara da yake budget ɗin wanda dole aka rufe ido aka ƙara shi.
Za a samu raran kuɗi.
To yanzu kin ga sai in komai ya dawo, sai ya dawo daidai yadda ake so.
Sai a
To kuma kada ka manta su fa wato waɗanda Suka jibge dalar, su ma ba zama za su yi ba. Saboda haka kaga shi sa aka yi ta samun rikici da tsakanin shi babban banki da kuma masu bureau de change ɗin.
Na'am, 'yan canji.
Kullum Duk dokokin da aka su Central Bank, kaga a wancan satin ma mun yi magana akan duk dokokin da aka kawo wanda suka yi aiki a wasu gurare sai su kasa aiki a nan.
Na'am.
To wasu guraren dama ana bin doka ne da oda, shi sa tsarukan suke aiki. To duk yadda aka sa doka, wani ya bulla ta baya ya samu ya kwashe mata kafa, to kaga ba za ta miƙe ba. To abubuwan da aka riƙa samu kenan.
Lallai fa. Na'am, ƙwarai da gaske. To amma Dakta, me yake faruwa ne za ga yanzu idan dala ta tashi kuma kayan masarufi suka hau, sai ka samu yanzu dalan ta sauko kuma sai ka samu kayayyaki a kasuwa kuma suna nan yadda dalan nan da tafi ta je ta dawo haka dai shikenan sun ci bulus.
So kuma
Haka ne, wato masu sharhi kan tattalin arziki kullum suna kuka da waɗannan abubuwan guda biyu wadda suke faruwa a nan ƙasar. Na farko, wannan maganar da kai na abubuwan da suke sa kayan su tashi su sun sauka amma kuma kayan ba za su sauka ba.
Na'am.
Me yasa a nan ƙasar ne kawai idan abu ya tashi baya saukowa? To wato gaskiya wannan an fi jingina shi da haɗama ta 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa.
Ba sa so su sauko da kaya idan har ya riga i kai, to sun fi ganewa aljihunsu ya riƙa cika, a riƙa cewa tunda ana sai da shi 150, duk da yanzu ya dawo 80, ko da 100 a sai da shi ba za a sai da shi ba, sai a ci gaba da sai da shi a wannan farashin. Sannan kuma masana tattalin arziki suna ƙara kuka da wato ƙarin idan ya zo, shi kan shi ƙarin idan ya zo. Wato kaga akwai a cikin wato denomination na kuɗinmu akwai naira 50, akwai naira 20, akwai naira 10 na ƙasa ƙasa ɗin nan.
Ƙwarai.
To idan za a yi ƙari ba za a ƙara irin waɗannan ƙananan ba, ko a ƙara naira 10 ko a ƙara naira 20 ko a ƙara naira 50.
Sai a tsallake su. Yar 50.
A'a, idan za a ƙara ninkawa ake yi. Sai a ƙara, yanzu ana sai da abu 150, in za a ƙara sai a ƙara ma 200, sai ga 250 lokaci ɗaya.
Subhana.
To shi sa so da yawa su masana tattalin arziki ba sa tsoro da yadda suke ganin tattalin arzikin yana tafiya, saboda sun gane cewa abin da yake kawo tasgaro ga tattalin arzikin 'yan ƙasa ne, 'yan kasuwa wadda ba su da wayewa. Da rashin wayewa ne, saboda idan ka ƙara, tunda abin ya zama trend, wato ya zama yayi, idan ka ƙara kai ma idan ka je siya haka zaka je ka ƙara, tunda ya zama kowa shi haka yake yi. To sai ga cewa baka ci riba ba.
Na'am.
Amma da ana ɗorawa, in aka ce yanzu fakitin magi naira 350 ne, idan ran da za a ƙara sai a ƙara naira 50 ya zama naira 400. To amma da aka tashi ƙarawa sai a ƙara naira 150 sai ya zama naira 500.
Subhana.
To kai ma fa da ka ƙara ɗin nan haka za ka je kai ma abin da kake buƙata za ka saya, tunda kana sai da magi watakila za ka je sayan fulawa. To kai ma fulawa da ka ƙara, shi ma ɗan kasuwa ne dama duk kasuwar da shi ma ya ƙara irin ƙarin da kai.
Ɗan fulawa shi ma ya ƙara.
Mm.
To wani irin wato vicious cycle ne.
Shi ma ɗan fulawan wanda zai ɗauko masa a kawo masa shago.
Eh, amma kuma kaman wasu 'yan kasuwan a lokacin da suka sai kayan sun saye shi da tsada, shi isa ko da dalar ta sauka zaka ga ba sa sauke kayan nasu, tunda su a lokacin da suka siyo shi sun siyo shi a lokacin da yake da tsada ne.
Haka ne, wato wannan ma akwai shi, amma za ki kula cewa yawanci yanzu kaya ba sa daɗewa a wato gurin masu saida su da har za su kai an wawashe an juya, musamman na abinci.
Mm. Nan da nan an wawashe, musamman na abinci.
Sai ki ga yanzu expiry date ma har mutane sun daina dubawa, saboda da wahala a ce an jibge kaya har ya kai sanda zai expire har ya zo ya ce a ce ba a buƙatar shi.
Mm. Mm. Gaskiya dai. Mm. Zai ba a siyar ba. Mm.
To wannan duk yana nuna cewa 'yan kasuwa kullum suna zuwa kasuwa, wato kullum shagon nasu zaga ko kaɗe kura ma ba sa yi.
Mm.
Na'am.
Mm.
Yadda kana ajiyewa gobe ana zuwa ana saya.
Mm.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Haka.
To baya ga wannan mudubi, a makon da ya gabata kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wanda aka fi sani da IPMAN ta buƙaci ƙarin kuɗin man fetur a hukumance muddin ana so wato a sauƙaƙa wahalhalun samun mai da kuma kawo ƙarshen wato a ƙarancin sa a faɗin ƙasar nan. IPMAN dai ta wannan kira ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙarancin mai a galibin jihohin arewa da babban birnin tarayya a ƙasar. An kwashe 'yan makonni ana fama da ƙarancin man fetur duk da irin matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka domin sauƙaƙa matsalar. Kusan tun a farkon wannan shekarar zuwa wannan lokaci ba a ɗaukar wani dogon lokaci ba tare da an faɗi wato an faɗa cikin wannan ƙarancin na man fetur ba.
To kaga zancen ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan dama ko ba daɗe ko ba jima sai an kai gurin.
Na'am.
Mm.
Ka gan ka kula gwamnatocin baya da yake su wato ba su yi sa'ar 'yan ƙasa suna Wato saurara musu ba, sun gagara. Ita wannan gwamnati ita ta yi sa'ar wato ƙaƙabawa mutane ƙare-ƙaren. In baka manta ba, lokacin PDP na lokacin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana nan, da ya ɗan wani ɗan ƙaramin ƙari, gaba ɗaya ƙasar aka yi ma bore tila janye. To dole wannan ƙarin nan sai an kai gare shi. Tunda yanzu farko dai ka kula, za ka ga cewa banda irin garuruwa manya-manya da irin su Abuja da yake dokoki suna aiki, in ka fita wasu garuruwan za ka tarar a gidajen man ana sai da shi ne 250, wani guri har 300. Gidajen man gashi nan yanzu a Kano mun sha mai 250, duk gidajen man da muka shiga sai muga 250 ne. To shi sa a nan ɗin ya fi wahala, saboda nan ba su da damar da za su sai da shi a irin wannan. Amma wai inda gizo yake saƙa shi ne, in dai har yadda tsarin gwamnati yake tafiya a wato gudanar da harkar mai a ƙasar nan bai canza ba, to dole sai an kai ga haka. Farko dai kaga ita NNPC ɗin nan yanzu an maida ita ta wato 'yan kasuwa, an sai da ita. Saboda haka wannan tuntun deregulation ɗin nan duk an yi shi. Wannan sai da mai na lita a naira 400 nan ko 370 ko 350, yadda zai zamanto gwamnati ba ta da hannu a ciki. Wannan gwamnatin tana dai haƙuri ne, tana so ta lallaba, ta lallaba, ta miƙa, ta barwa wadda zai zo. Duk wanda zai zo, ko ya ƙi ko ya so, sai ya ƙara wannan kuɗin man. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da yanda ake tsarin man ba. Kaga dai mun yi magana a kowa ina magana akan zancen shi sarrafa man. Wato gurɓataccen man sai an kai shi an sarrafa, sannan kuma so shi a dawo da shi. Ɗaya kenan. Sannan idan aka so shi aka dawo da shi, kada ka manta fa za a je ne a biya kuɗin jibge shi. Akwai tanki tanki na mai a inda ake sauke shi. A je a biya sa a ajiye. Sannan idan aka biya sa aka ajiye, sannan kuma sai a kirawo masu ɗauka, masu dakon mai, su zo da motoci, su kuma su ma a ɗura musu. Dan ba daga jirgin ake ɗura musu ba. Akwai farm tanks da ake tattarawa.
Na'am.
Daga nan za a ɗura musu. Kar ka manta wata mota tana ɗaukan kilomita 700, 300, 500 ta taho ta je ta juye man nan.
Ƙwarai, fiye da haka ma. Mm.
Sannan kuma hanyoyin nan ba su da kyau. Kuma da yawanci cikin kashi 100, kashi 85 daga Legas ake ɗauko man nan. Hanyoyin sai mota ta yi sati 2, sati 3 a hanya saboda lalacewar hanya. To kaga wannan dole su IPMAN duk wannan abun su ishafa. Su ne suke sai da man, ribar da suke samu ba ta samuwa.
Mm. Na'am.
Sannan ita gwamnati kuma zancen subsidy ɗin nan take biya, wannan kuɗin raran. Tunda kaga man ana siyo shi ne da tsada.
Na'am. Mm.
Ga ɗawainiyar da ake mar, za a biya mar kuɗin jirgi a kawo shi, za a biya mar kuɗin juye shi a ƙasa a ajiye shi, za a biya mar kuɗin ɗauko shi sannan a kawo shi. Shi sa za ka ga yayi kuɗin yayi yawa. To idan kai wannan lissafin, ita gwamnati kullum tana jin abin da take cirewa a aljihunta na subsidy an tana biya. Wato mu muna sha da sauƙi.
Mm.
Gwamnati tana biya mana rabi, mu muna biyan rabi.
Na'am.
To yadda gwamnati take ido a rufe nan tana neman kuɗi yanzu, tabbas za a kai ga yadda za a kai dole gwamnati ta cire hannunta, ya zamanto duk man da ka sha ba wata alfarma da aka ma, kuɗinka na kuɗinka za ka sha.
Lallai fa. Na'am.
Allah ya kyauta.
To ba ga wannan mu ƙara komawa a makon da ya gabata ne shugaban kamfanin wato man fetur na Najeriya, Malam Mele Kyari, ya ce yana fuskantar barazana mai yawa ta neman halaka shi daga wasu mutane da ba sa jin daɗin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na wato kamanta gaskiya a hadadar mai da hana satar ɗanyen mai da ke haddasa asarar kuɗin shiga ga gwamnati. Malam Kyari dai ya faɗi hakan ne a wajen wani taro da majalisar wakilin ƙasar ta shirya, inda ya ƙara da cewa gaskiya riga wato ƙarya riga ƙarya ce, rigar ƙarya ce, kamar yadda wato 'yan magana kan ce. Kuma wannan ne yasa wato suke fuskantar ƙalubale tun lokacin da suke dukufa wajen aiwatar da wasu sauye-sauye a kamfanin man ƙasar da nufin kamanta gaskiya a hada-hadar kamfanin wato na NNPCL da ƙoƙarin hana satar shi danyen mai da dai makamantansu. Ka san baka manta ba, a satin da ya gabata da shi Mele Kyari ya yi wannan ikirarin na cewar akwai waɗanda suke neman halaka shi saboda sauye-sauyen da ya kawo.
Haka ne.
To me za ka iya shi ma ɗaya daga cikin babban labarin da ya faru a satin da ya gabata?
Wato gaskiya wannan babban abin takaici ne, kuma gaskiya wannan abu dama shi ke ta faruwa a ƙasar nan. Shi Allah ya sa ya fito ya faɗa ne, ba shi kaɗai ba, an wa wasu duk wani mai kawo wani ƙuduri na gyara a ƙasar nan yana cikin haɗari da tashin hankali. Wato watakila kafin a kawo ga su ce za su wato halaka shi, akwai ma wasu matakan da suka ɗauka wadda na cutar da shi ɗin wanda watakila bai faɗa ba.
Mm.
Yawanci sai irin waɗannan sun gagara aiki suke kaiwa ga fara wato barazanar kisan. Kuma ba wai barazana ba ce, da gaske suke, in suka samu dama za su halaka shi.
Ikon Allah.
To Wato idan ba a manta ba, Allah ji kan sarki, a tsohon sarkin Kano, Sunusi Lamido Sunusi, da ya fito wata rana yi magana a ƙasar nan, sai da wato ƙasar ta yi wa
Shi tsohon sarki kenan. Yana raye kenan ai. Na ji ka ce Allah ji kanshi.
Yana wato ba dan ya mutu ba, Allah ji kanshi saboda
Lalle na
Eh, ai baka ƙarasa ba.
alherin da yi.
Irin alheran da ya yi ɗin.
Haka ne.
Na'am, kaga ai baka ga Fatima ta ce to ta sai tana hango kofin shayi ta ce to lalle fa.
Yana nan a raye.
Na'am.
Wato akwai wani wata rana da ya je wani jawabi a TED, ana ce da shi TEDx.
Na'am.
Wani wato dandali ne da ake budewa a zo a yi baje koli, a yi maganganu muhimmai masu a tattauna su wanda suka shafi ƙasa da 'yan ƙasa. Ya yi dogon bayani sosai irin badakalar da ake yi. Wato wasu da yawa da ba su taɓa sani ba sai a ranar aka san irin wa'annan badakalar da ake a kan mai.
Na'am.
A kan wannan man nan da ake shigo da shi. Shi Sarki Sunusi a ya faɗa wa duniya a ranar.
Na'am.
Ya ce wasu za su je ba su shigo da ko ɗigo ɗaya ba. Za su ce sun shigo da metric ton 500,000, a ce an biya kuɗi a ɗiba a ba su.
Mm.
A yi komai da yake shi ke ba da kuɗin a Central Bank.
Mm.
Shi ya kawo wannan ƙudurin da aka daƙile aka hana irin wa'annan abubuwan.
Mm.
Ya lissafa su sosai irin wa'annan ɓarnar da aka riƙa yi a wannan lokacin. Kuma ya faɗi irin gudunmawar da suka yi na daƙile shi. To ai kaga bai kai labari ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yana ɗaya da ba a taɓa cire gwamnan Central Bank irin cirewa na wulaƙanci da aka wa Sunusi Lamido Sunusi ba.
Ƙwarai.
To me ya kawo wannan? Irin wa'annan abubuwan ne. Yanzu shi Mele Kyari ɗin nan in ba a yi da gaske ba sai a je a haɗa shi da uban gidan uban tafiyar gaba ɗaya, shi shugaban ƙasa. Kar ka manta shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa kuma shine ministan mai.
Mm.
Saboda haka suna aiki da shi Mele Kyari ne kai tsaye direct, ba wai akwai ba wani shamaki tsakaninsu da shi ba.
Mele Kyari a tsakaninsu ba.
Mm.
Don shi shugaban ƙasa shine babban minista na mai har yanzu.
Mm.
Mm.
To wannan abin da za mu ji tsoro yanzu shine idan ba za su cimmar su iya kashe shi ba, suna iya zuwa su haɗa shi da mai gidan ko kuma a wanda ta wata hanya da za a yi a mar wani cin mutunci. Dan ba wuya ba wani abu ba ne a ƙasar nan a ƙirƙiro wani abu a jingina ma wanda zai ɓata ma suna nan da nan a cire ka. An yi wannan dama, shi wannan guri babban guri ne na NNPC, a nan ne duk wata badakala da ake yi babba ta ƙasar nan a nan ake yi.
Mm.
Kuma akwai zamanin da shi Sarki Sunusi ya yi bayani a wancan lokacin, shi sa na ce Allah ji kanshi ba dan ya mutu ba.
Amin.
Ya ce abin wato hallis ake yi na wadda za a ba wa wannan alfarmar.
Mm.
Idan ka zo aka baka aka biya kuɗin, kar ka manta za a biya kuɗin ruwan jirgin kawo shi, za a biya kuɗin wannan jirgi wanda ake ajiye shi, za a biya kuɗin tirelolin, sannan a biya kuɗin man.
Mm.
Duk fa babu shi wannan man. Wannan a duniya, a gaban duniya Sunusi Lamido Sunusi ya faɗa, kuma ya faɗa hanyar da suka bi na daƙilewa. Kuma sai da ya faɗa a nan gurin ya ce waɗanda suka kama da irin wannan almundanan suna nan ba abin da aka yi musu.
Mm.
Mhm.
Na'am.
To tilas waɗannan abubuwan su suka riƙa kawowa wannan man ya zama abin da ya zama yanzu. Amma farkon dalili dama rashin sarrafa shi da ba ma yi a nan.
Mm.
Kuɗin da aka riƙa kashewa na biyan kuɗin raran nan ya isa a sami yadda za a warware a sarrafa shi a nan. Yanzu kaga an fara wato tunda NNPC ta zama na 'yan kasuwa.
Mm.
Kafin nan an ba wasu 'yan kasuwa dama su sarrafa man a nan, wato su markaɗa shi, su me ake cewa, su tace shi a nan.
Tace shi.
Dangote yana ɗaya daga ciki. Su irin su Dangote 'yan kasuwa ne. Kar ka yi tsammani wai idan su Dangote sun zo wai za su sauƙaƙa shi ne. A'a, su dai za su saman mana shi ne ya zamanto a cikin sauƙi, amma riba suke nema.
A cikin sauƙi.
Saboda haka da a ce gwamnati ta kyautata shi kafin 'yan kasuwa su shigo, to 'yan kasuwa suna shigowa sai ya zamanto dole su bi tsarin gwamnati, tunda na gwamnati yana da sauƙi.
Ƙwarai.
To amma yanzu abin da ya shigo da su kasuwa shine ganin yadda ake wahalar shi yana tsada.
Yanda ake samu,
Saboda haka sun gane cewa suna shigowa za su samu kuɗi masu yawa.
Yanda suke hararo irin mugun riban da za su iya samu.
Mm.
Irin mugu riba fa da za a samu.
Mm.
Kaga yanzu zancen da kika yi na zancen da wato kaya za su hau ba za su sauko ba, irin shi za a fara za a samu.
Mm.
Ko da an zo ana tace shi a nan ɗin, ba a sako shi a jirgin ruwa a kawo shi, kaga kuɗin jirgin ruwa ya ragu.
Mm.
Ba a zuwa a cikin tanki a jibge shi a ƙasa, kaga wannan ya ragu. Kuma mu samu bututu da za a riƙa tura shi yadda yake, tunda akwai depo depo wanda an yi musu bututu. Kaga muna da Suleja, muna da Jos, muna da Gombe, muna da Yola, muna da Gusau, muna da gasunan wajen guda 10 wanda da ta bututun ake tura su.
Ƙwarai.
Yanzu Abuja nan Suleja za su je su karɓi man su.
Kaga daga Suleja zuwa nan cikin gidan Abuja kilomita 30 da wani abu ne.
Ƙwarai da gaske.
Haka to haka ko ina man ya wadaci ƙasar a wannan lokacin saboda akwai wayannan depo depo da aka yi. Yanzu wayannan depo ɗin yanzu sun zama kufai gaba ɗaya, sun yi tsatsa, ba a amfani da su.
Subhana.
To ko da an yi wayannan refineries ɗin, in dai ba ci gaba aka yi da wato kwararo man irin wannan ba, sai an biya wayannan kuɗin motocin dakon, za a biya kuɗin dakon nan.
Mm. Dakon. Mm.
To kaga ta inda su IPMAN suke shigowa kenan.
Na'am.
Wayannan motocin bayan ma haɗari da suke kawowa, ga lalata hanya, ga abubuwa dai da yawa.
Mm.
Ba mu da jiragen ƙasa bare a sa a jirgin ƙasa ya gangaro mana da shi.
Mm.
Hanyar jiragen ƙasan da ake yi ba ingantattu ba ne na zamani. Za ka ga yanzu hanyar zuwa jirgi nan da ta Kaduna hanya ɗaya ce. Yanzu idan jirgi daga Kaduna zai tafi, shi ma jirgin duk da ya daina aiki, an ce zai dawo kwanan nan.
Eh.
Mm.
Jirgin yanzu idan ya tashi wata tasha zai je ijira, sai wancan ya taho sai su
Na'am.
Haka.
abin nan sai su raba, sannan sai wannan ita.
Mm.
Wannan abin haka turawan mulkin mallaka suka yi. Amma yanzu gurare da aka ci gaba, jiragen sai ka ga gaba ɗaya ma huɗu suna tafiya lokaci ɗaya, ko wannan suna tahowa.
Suna tafiya a lokaci guda.
Mm.
Babu hanyar mai kyau. Kuma shi luggage ɗin har yanzu hatta jiragen ma tsofaffi ne, ba irin na zamani aka kawo su ba. In ka je hatta kan Morocco nan, in kika je zaki tarar kamfanonin a jiragen na zamani ne masu gudu, hanyar jirgin ma mai kyau ce, ba irin wannan wanda aka yi mana irin ta tsohuwa ta da.
Ƙwarai da gaske.
Dan duk wanda ya san hanyar jirgi shekara 60 baya da suka shige irin ta ce yanzu. Amma in ka je ƙasashe da suka ci gaba zaka tarar ba haka na zamani suke ba.
Na zamani ne.
Mm.
To ƙwarai da gaske. To ranka dai dakta, ina ganin ga lokaci ma ya kawo kai.
Haka ne.
Ina ganin za mu dasa aya, in mun samu wani lokacin wata rana insha Allah rabbi ma ɗaura daga inda muka tsaya. Muna godiya da lokacin ka da ka ba mu. Muna baka haƙuri saboda yadda wajen namu ya zama da nisa ga kuma shiga cinkoson ababen hawa.
Haka ne.
Haka ne.
Mm.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, ina fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da kuka mu tare da shi, wato Dr. Babaji Babangida, inda muka tattauna dangane da ababen muhimman batutuwa da suka faru a makon da ya gabata, ya mana kuma sharhi a kai. Sai kuma abokan aikinmu da suka taya shirin ya zo muku, akwai Mr. Suleiman Hassan wanda ya lura mana da kyamara, sai kuma Mr. Gerald da ya tace mana shirin, sai kuma wato Mr. Terry da zai haɗa mana shirin a faifai da maimacin sa, tare da fatan za ku ci da kasancewa da shirin nan na wato Afirka Gari Ya Waye gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin sabon shirin. Da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.